Wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Wannan ya nuna asalin ridda, wato ba a yin ta sai bayan an yi imani. Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Dama ridda ma'anarta shine al-kufru ba'da al-islam, wato bayan mutum ya karɓi musulunci kuma ya zo ya sake barin musuluncin ya kafirta, shi ake ce ridda. Kuma ridda ta kasu kashi huɗu ne. Akwai riddatu li'tiqad, ridda ta hanyar kuduri a zuci, ko da mutum bai furta a harshe ba, bai yi aiki a gaba ba, idan a cikin zuciyarsa ya ji cewa ya fasa musulunci, shikenan ya fita a musulunci. Idan mutum a cikin zuciyarsa ya jingina wa Allah abokin tarayya, shikenan ya fita a musulunci. Idan mutum a cikin zuciyarsa ya jingina wa Allah ɗa, shikenan ya fita a musulunci, ko da a ransa ya ji haka kuma ya kudurta kuma ya yarda. Ina fata an fahimta ko? Shine ma'anan walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Haka idan dai a cikin zuciyar mutum kafircin ya tabbata, shikenan to kafirci ya tabbata. Sai kuma ridda ta biyu shine riddatu, wato riddatul aqwal, ar-riddatu bil aqwal, ridda ta hanyar magana. Shi mutum ya faɗi kalmar kafirci da Allah ya ce wa qalu kalimatal kufr wa kafaru. Idan mutum ya faɗi kalmar kafirci to ya kafirta. Kamar mutum ya izgili da addini, ko ya izgili da Allah, ko ya zagi Allah, ko ya zagi wani cikin annabawan Allah, ko ya zagi wani abu cikin hukunce-hukuncen Allah, wannan duka yana daga cikin kafirci da baka. Ko kuma mutum ya faɗa da kansa ya ce ya bar addini, shi kenan ya kafirta. Ko kuma mutum ya musanta wani abu da aka san shi a addini da darura, ce shi ya yarda da addini amma shi bai yarda da hijabi ba, bai yarda da wannan ba. Duk wani abu guda ɗaya da kowa ya san shi a cikin addini sai ka ce baka yarda da wannan ba, shikenan ka bar addini. Ina fata an fahimta. Don mutum baya shiga addini sai ya miƙa wuya gaba ɗaya. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin. Ridda ta uku ita ce ar-riddatu bil af'al, ridda ta hanyar aiki. Shi ba furci ba ne a harshe, ba kuma kuduri a zuci ba, amma a aikace. Kamar mutum ya yi sujada wa wani wanda ba Allah ba, ya kafirta. La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillah alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sannan kuma kamar mutum ya wulaƙanta wani abu na addini, kamar ya ɗauki Ƙur'ani ya jifa da shi, shikenan ya kafirta. Ba wai sai ya faɗa cewa ya yi don kafirci ba, ba sai ya ƙudurta a zuciyarsa ba, a'a. An fahimta? Wannan duka abu ne na kafirci, shikenan mutum ya yi ridda. Sannan abu na huɗu na ƙarshe shine arriddatu bitark, shine mutum ya yi ridda ta hanyar barin addinin. Shi bai faɗa bai ce ya bari ba, shi bai yi wani aiki a aikace ba da zai nuna kafirci, sannan bai kuduta a ransa ba, amma ya rabu da harkar addini kwata-kwata, ba sallah, ba azumi, ba wa duk wani abu na musulmi ya daina yi kwata-kwata. To ba sai ya ce ya kafirta ba, shikenan ya bar addini. Duk wani abu da ake yi na addini mutum ya daina gaba ɗaya, to wannan kafirci ne, shine arriddatu bitark. Ina fata an fahimci wannan. Shine ake ce al-i'rad kenan, ka juya baya ka bar harkar addini gaba ɗaya, sai ya zama kawai a jikin suna ne kaɗai a passport ɗinka sunanka musulmi, amma duk wani abu da musulmi suke ba ruwanka da shi, to kai ba musulmi ba ne. Waɗannan su ne abin da suke sa a ce wato mutum ya yi ridda. To ɗaya daga cikinsu shine abin da suke so musulmi ya yi ko ya yi dukan, shine ma'anan law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Suna so ku zama kafirai ta hanyar yin ɗaya daga cikin waɗannan, ko ku zagi addini bil aqwal, ko ku kudurta wa Allah abokin tarayya bil i'tiqad, ko ku yi wani abu da zai sa a aikace a ce wannan aiki irin na kafirci ne bil af'al, ko kuma ku daina yin aiki da addinin kwata-kwata sai zama bitark.
Sannan kuma abinda malaman musulunci suka ce shine duk wanda ya yi ridda to muninsa ya fi wanda dama bai musulunta ba. Sannan munin kafircinsa da ukubarsa a wurin Allah ta fi wanda shi dama bai ce ya musulunta ba. So da wanda ya ce ya musulunta sai ya wahal da musulmi tukunna, wanda bai ce ya musulunta bai wahal da kowa ba. Sannan kuma shi bai yaudari Allah ba, dama yana kafircinsa. Amma idan mutum ya ce ya musulunta kuma daga baya zo ya ridda, to wannan muninsa ya fi tsanani a wurin Allah sama da wanda shi bai ma ce ba. Kamar da Shekul Islam yake cewa wal murtaddu sharrun min al kafiri al asli min wujuhin kathira.